Wani rahoto da ma'aikatar kula da ayyukan jin kai ta jamhuriyar Nijar ta fitar ya nuna cewa an samu asarar rayukan mutane sama da 10 da kuma ɗaruran dabbobi a wasu yankunan ƙasar sanadiyar ambaliyar ruwa da ta faru sakamakon ruwan sama da aka fara samu na damunar bana, sai kuma rugujewar gidaje da makarantu, lamarin da ya raba dubban mutane da matsugunansu. Wakilin Ayamai Gazali Abdou Tasawa na da cigaban labarin a wannan rahoto da ya aiko mana.
Ma'aikatar kula da ayyukan jin kai da rigakafin matsalolin ibtila'i ta ƙasa ta fitar da rahoton nata ne na farko na daminar bana bayan wani taro na masu ruwa da tsaki kan harkokin damana na ƙasa da suka hada da hukumar agajin gaggawa da ta hasashen yanayi, inda suka yi bitar yanayin farko na daminar ta bana tare da bayyana irin matsalolin da ta fara haddasawa, wannan kuwa da nufin ɗaukar matakan fuskantar su da kuma gargaɗin jama'a. Madam Aisa Lawan Wandarma, ministar kula da ayyukan jin kai ta ƙasa, ta bayyana wasu daga cikin matsalolin da daminar ta bana ta fara zuwa da su.
On a enregistré 16 communes.
Ƙananan hukumomi 16 ne suka fuskanci ambaliyar ruwa ya zuwa yanzu, guda 12 a Maraɗi, biyu a Tilaberi, ɗaya a Tawa, ɗaya a Damagaran. Gidaje 284 ne suka ruguje, daga ciki 199 a Maraɗi, 60 a Tilaberi, 24 a Tawa, ɗaya kuma a Damagaran. Ɗakunan zana 111 suka lalace, 62 a Tilaberi, 49 a Maraɗi. Mutane 912 ne suka rasa matsugunansu, daga ciki 025 a Maraɗi, 725 a Tilaberi, 159 a Tawa, uku a Damagaran. Mutane tara suka halaka, daga ciki ɗaya ruwa suka tafi da shi, guda takwas kuma gini ne faɗa musu. Dabbobi 325 ne suka mutu, daga ciki 165 a Tawa, 160 a Maraɗi. Ajujuwan karatu guda takwas suka ruguje, guda biyar a Tilaberi, uku a Maraɗi.
Et 3 a Maradi.
Hasashen damana da ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa ta yi ya nuna da cewa za a samu ruwa fiye da kima a yankuna da dama na yankin Sahel. Akan haka ne Malam Kacalu Gabciya, shugaban ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa, ya yi gargaɗi ga jama'a akan matakan rigakafi.
Kowa ya san akwai wanda suka zamna cikin guraren da wanda yake mazamnin ruwa ne. Yanzu ma mace-mace da aka samu na fara wannan tara duka gida ne ya faɗa ma mutane. Lalle wanda yake dan wani abu a hannu gyara gida kan wannan ruwa ya fara sosai.
Shi ma dai Malam Abdu Neno Gajango, shugaban ƙungiyar mutan karkara ta FENAF da ke da ƙarfi a jihar Diffa, ya bayyana matakan da gwamnatin ya ce ta ɗauka domin rigakafin ambaliyar ruwa a yankin da ma kuma abubuwan da ke ganin suna buƙatar gyara ya zuwa yanzu.
A ruwan kuma yana datse mana hanyoyi tsakaninmu da kamar gingimi. A ya kamata gwamnati tun yanzu ya yi alerte kafayar inda ya san lalle akwai wuraren da kullum in damana ya yi ruwa yana karye hanyoyin nan, su zo su yi aikin.
Wasu sabbin alƙaluma da aka bayyana bayan fitar rahoton na farko sun nuna da cewa adadin mutanen da suka mutu a sakamakon ambaliyar ya ƙaru zuwa mutum 13. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus kan muhimman abubuwan da